Mai tambaya ya ce ya yi ma mahaifinsa kyauta, sai ya rena, ya kuma dawo masa da shi, kuma ya yi fushi da shi. Shi ne yake neman shawara, kuma ce shi iya ƙarfinsa kenan. To sai ka ba shi iya wannan ɗin, kai masa alkawarin za ka ƙaro. Tunda Allah ya jarabce ka da mahaifi mai renuwa, kai kuma taka jarabawa kenan. Sai ka ba shi ya ƙi godiya, amma Allah ya gani ya gode maka. Sai ka ba shi ya ga yayi kaɗan a wajen Allah, ko mai yawa ka bayar. Amma haka za ka yi ta haƙuri tun da mahaifi ne. In misali abin da Allah ya hore maka 5,000 ne, shi kuma 10 yake so, to zai ka ce, "Baba, ga 5, za a ci ko 5 ɗin." Kaga zai yi murmushi tunda ya ji za a ci ko 5 ɗin. Kai kuma tunda ka yi saboda Allah don ka faranta masa, Allah ba zai kunyata ka ba, zai buɗe maka ƙofar da za ka samo 5 ɗin. Kuma haka za ka yi ta haƙuri. Uba duk yadda ka same shi, kai haƙuri da shi. Wani uban mai haƙuri ne, wani mai faɗa ne, wani mai godiya ne, wani mara godiya ne, wani ma musulmi ne, wani ma ba musulmi ba ne. Duk yadda ka samu babanka, haka za ka yi haƙuri da shi, ka ci gaba da yin haƙuri, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, abu ɗaya ne bai yadda ka yi ba, shine in ya sa ka ka fita musulunci. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila.